Tauraron ɗan wasan ƙwallon ƙafa na ƙasar Jamus Florian Wirtz da ƙungiyar Liverpool ta saya daga Bayer Leverkusen shi ne ciniki mafi tsada da aka yi a kakar wasa ta bana a nahiyar Turai. An saye shi akan kuɗi fam miliyan 125, wanda hakan ya sanya shi zama ɗan wasa mafi tsada da kulob ɗin ya taɓa sayowa, kamar yadda kafar transfermarkt.com ta bayyana. Na biyu shi ne Hugo Ekitike, wanda Liverpool ta saya daga Eintracht Frankfurt kan kuɗi fam miliyan 95, sai na Bryan Mbeumo daga Brentford kan kuɗi fam miliyan 75. A ci gaba da cinikayyar 'yan wasa dai, Arsenal ta yi wa abokiyar hamayyarta Tottenham yankan baya ta hanyar shiga cinikayyar sayen tauraron Crystal Palace Eberechi Eze kan kuɗi fam miliyan 68. Likitocin ƙungiyar Arsenal za su duba lafiyar ɗan wasan a ranar Juma'a domin tabbatar da lafiyarsa, kamar yadda Sky Sports ta ruwaito. Bayan rashin nasara a wasan farko a hannun Arsenal, ƙungiyar Napoli ta ƙasar Italiya ta nuna sha'awar ɗaukar ɗan wasan Manchester United Rasmus Hojlund a matsayin aro tare da zaɓin saye daga baya. Wane ciki ya fi burge ku ko kuma kuke fatan ya tabbata a nan gaba?
DW Hausa.